الله وآله وصحبه ومن والاه وبعد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، والله أكبر، ولله الحمد. Huɗubar mu kamar da muka sani tana magana. Yabo da godiya tabbata ga Allah, muna gode masa, muna neman taimakonsa, muna neman gafararsa, muna neman tsaron Allah daga sharrin kawunanmu da kuma mummunan ayyukanmu. Wanda Allah ya shiryar ba mai iya batar da shiya, wanda ya batar babu mai iya shiryar da shiya. Ina mai shaida ba abin bauta sai Allah, shi kaɗai yake, ba da abokin tarayya. Ina mai shaida Annabi Muhammad bawan Allah na manzonsa ne, tsira Allah da amincin Allah su tabbata gare shi. Allah ya da tsira da aminci da alayensa da sahabbansa, waɗanda suka yi imani da shi, suka taimake shi, suka ba shi gudunmuwa, suka bi shi a cikin wannan haske da Allah suka sa tare da shi. Waɗannan su ne masu babban rabo, Allah ka samu cikin su. Bayan wannan, ya ku yan uwa musulmi, wannan shine idi. Shi idi musulmi ana ƙawace shi ne, mu idi mu na musulmi, da kabarbari da godiya ga Allah. Muna mai kira Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, alhamdu. Idi yana da ma'ana guda biyu. Akwai ma'ana ta zaman ka ɗan adam ta musulmi a cikin wannan idi, sannan kuma ya bambanta shi idin musulmi da idin da wanda ba na musulmi ba da suke aiwatarwa ba tsari. Idi yana da ma'ana ta Ubangiji Subhanahu Wataala wadda take bambanta akan idin musulmi da wanda ba su ba. Akwai ma'ana ta zaman ka ɗan adam musulmi, ka kiyaye wannan haƙoƙi. Haƙiƙa musulunci bai sanya wannan idi ba farin ciki gare ka, ya kai ɗan uwa mawadaci, ka wadatu da kai da dukiyar da Allah ya baka, kai da Allah ya ba, ka ci da daɗi, ka sha da daɗi, ka ci abin da ya kaso. A ya sanya farin ciki ga 'yan uwanka ma talakawa, miskinai, su ma su kwayi daga farin ciki. Baya halitta gare ka, ya kai ɗan uwa musulmi, ka yi farin ciki a cikin wannan idi, ka samu ka ci abin da ka so ka ci da daɗi, da abin da ka son ka sha na daɗi, ka cika cikinka, ka yi dariya, ka ɗalma tuwahi kyawawa sabbi, ga maƙwabcinka talaka ko miskini bai samu loma da zai ci abinci ba. Wani ma yana ma nan yana nishi da yunwa, ƙaƙa shi ya ƙara azumi kuma bai da abin zai ci yau, kuma ba inda zai samu abinci. Don hakan ga musulunci ya liɗanta mana cewa in ka hi kowa rowa ba ka ci cikin dukiyarka, to Allah ya farlanta mana zakatul fitr, wanda za ka cirewa cikin dukiyarka da Allah ya baka. Annabi ya farlanta mana mu yi wannan zakatul fitri, kamar ɗan Abbas ke cewa ita wannan zakatul fitri tana tsarkake masu azumi akan lagau da alfasha da suka aikata da tubun harshen su, sannan kuma cisuwa ne ga talakawa. Ku wadatar da yan uwanku musulmi waɗannan da Allah ya bai dore ma ba ta wannan zakatul fitri a cikin wannan yini, kamar yadda ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wasallam yake cewa ku wadatar da su daga zagaye a wannan yini. Haka yana da ma'ana ta biyu, shi wannan idi namu na musulunci yana da ma'ana ta haɗayya, ta tarayyar ka ɗan uwa da ɗan uwa na musulunci. Lalle yana buƙata gare mu yau mu sadar da zumuntanmu, mu haɗu da 'yan uwanmu da junanmu, mu ziyarci 'yan uwanmu na wurare daban-daban, mu taya 'yan uwanmu murna da kankaninmu. Idan ka haɗu ɗan uwanka musulmi, ka kai kana mai ce masa, Allah shi karɓa mana mu da kuwa, ai Allah shi karɓi azumin da mun kai da tsayo da mun kai tamu da taku. Bai kamata gare ka ka ƙaurace ma ɗan uwanka musulmi. Ya kai ɗan uwa musulmi, ɗan uwanka ne na addini, balle ɗan uwanka na addinin da kuma na jini, ya ɗan uwa na uba ko kuma ɗan uwa na uwa. Ba ya halitta gare ka a wannan rana ko a wannan lokaci ka ƙaurace ma ɗan uwanka. Lalle wannan ku kusanci 'yan uwanku na zumunta da makusantanku, kamar yadda Allah ya sanya wannan dangantaka tsakaninku da junanku. Daurin zumunta ce wadda Allah ya haɗa ta abada, babu za a yi a yanke ta. Allah ta'ala yake cewa, ashe ba ku saba ma Allah ba in kuka juya kuka ba da baya, ku zama masu barna a cikin wannan ƙasa, ku kaɗa zumuntarku? Wayannan su ne waɗanda Allah ya la'ana masu hakan ga, ya kuruntar da su, ya abubuwantar da ganinsu. Ya Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahi alhamdu. Allah shi karɓi ayyukanmu da naku baki ɗaya. Ya ku yan uwa musulmi, a cikin wannan idi yana buƙata gare mu mu girmama abubuwan da Allah ya girmama, mu tsayu ga abubuwan da Allah ya sanya mu, don mu samu wannan albarka cikin wannan yini gabaki ɗaya. Nasallallahu tabaraka wa ta'ala an yu'idahu wa yu'ida amsalahu ala ummatina bil amni wal imani was salama wal islam wa tawfiq lima yuhibbu wa yarda. اللهم اجعل كلمة هذه الأمة على الهدى، وقلوبهم على التقوى، ونفوسهم على المحبة، وعزائمهم على عمل الخير وخير العمل. إخوة، تقبل الله لنا ومنكم، والسلام عليكم ورحمة الله.